Sunana Sa'idu Sama'ila Sambawa.
Ranka daɗe, ka riƙe mukamai da yawa, daga ciki har da zama minista a birnin tarayya na Najeriya a cikin gwamnati na wancan lokacin. Me ka ke ganin ka taɓa yi ma jama'a na taimako a wancan lokacin naka, musamman ma da jihar Kebbi?
Assalamu alaikum. Na ji daɗin wannan tambaya ƙwarai, da yake lokacin da ni minista, matasa yanzu da yawansu ba a haife su ba. Tun wajen shekara ta 2003 ne. Na yi minista, kamar yadda kowa ya sani, na harkokin cikin gida. Na yi minista na harkokin ƙasashen waje. Na yi minista kuma na wasanni da kuma ci gaban ƙasa. A lokacin da nake ministan harkokin waje, kuma lokacin a nan jihar mu ta Kebbi gwamnatin APC take mulki, ba gwamnatin PDP ba. Ni kuma na yi minista a ƙarƙashin PDP lokacin shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. Daga Argungu misali, in za ka je Kangiwa, sai ka zagayo ta Kamba. Na samu shugaban ƙasa, ni ce wannan ba zai yi ba. Na sa aka ɗauko kuɗi daga Ecological Fund, muka yi gadojin nan na Argungu. Da ni da mai girma tsohon gwamnan jihar Kebbi, Sanata Adamu Aliero, da sarkin Kabin Argungu na yanzu, His Royal Highness, tare muka yi wannan fafutuka. Har Allah ya sa yau in ka tashi za ka je Kamba daga Argungu, minti nawa ne? Na ɗaya kenan. Lokacin nan da hanya misali wadda a cikin jihar Kebbi, daga Jega kila in ka tashi za ka je Birnin Kebbi, sai ka yi kusan awa 1 ko awa 2. Na yi magana da shugaban ƙasa, muka haɗa baki da gwamna, tsohon gwamna Adamu Aliero, muka ce jiha ta gina wannan hanya. Shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da kansa ya jo jihar Kebbi, ya yi kwamishin ɗin hanyar nan, ya biya gwamnatin jihar Kebbi kuɗin ta kakaf gaba ɗaya. Duk hanya wadda take babban lokacin a cikin nan, a cikin Najeriya, a cikin jihar Kebbi, sai da muka tabbata mun ba FERMA, lokacin mu muka fara FERMA, sai da muka ba FERMA gyaran su, sai da muka ba FERMA a yi aikin su daga Kamba zuwa Kalgo, daga Kalgo zuwa Birnin Kebbi, daga Zuru, daga zance daga yes, daga Ɗaki Takwas zuwa Zuru. Lokacin ban bari aka yanke Zuru ba kafin a yi wancan hanyar ta wannan ta gefen hanyoyi kenan. A lokacin da nake ministan harkokin waje, duk manyan-manyan 'yan kwangilanmu da suke nan, duk wanda ke neman taimako, ba mutum ɗaya wanda ya zo Abuja ya same ni ya ce na son an haɗa shi da wani minista ko wane ne wanda ba a je aka haɗa shi ba. Sannan duk wani ɗan jihar Kebbi wanda ke neman aiki, mun taimaka masa. Zan ba da misali guda. Duk yaran da ke aiki INEC yau a jihar Kebbi, zan ce ta ƙarƙashi na suka zo, saboda shugaban ƙasa muna tare cewa na ka kawo min kwamishinoni na INEC. Ni samu rigayi Bello Bala ya zama kwamishina wanda ke wakiltar mu. Duk Bello Bala ya ɗauki yaran da ake INEC ɗin nan. To irin wannan ba su da iyaka waɗanda muka yi na ba matasa aiki. Sannan ko da jam'iyya ta ba ta so, na zanna na yi aiki tare da Adamu Aliero, tsohon gwamna kuma tsohon sanata ne, da za mu yi a samu ci gaba a jihar Kebbi. Mun haɗa kai, an yi aiki tsakani da Allah. Da ni je ma'aikatan, sannan a lokacin na tuna a can gwamnatin tarayya, a nan wannan dai Ministry ta Foreign Affairs, mun yi wani gagarumin abu. Na yi aikin hajji wanda ba a taɓa yin irin shi ba, sai da gwamnatin Saudi Arabia ta ba da gold medal ga Najeriya. Duk wanda ya taimaka lokacin ya sani, ko na musulunci ko na Kirista, ya gani, ba a taɓa yin irin shi ba. Wannan abin alfahari ne ga mutanen jihar Kebbi a ce nasu ya tafi ya irin wannan abubuwa. Passport ɗin da aka riƙe da ita yau ta ECOWAS, da na je Internal Affairs, mu muka kawo shi, mu muka fara buga shi, muka kuma sa aka watsa shi duk duniya. Ita ce yanzu aka ɗan ƙara ci gaba da ita. Yanzu abubuwa sun zama abin alfahari. Headquarter ɗin nan ta immigration da prison duk ne na gina su.
Kafin in zo, headquarter ɗin nasu ta zama shekara ta 25 on the drawing board, ba a gina ba. Sai da na zo na ce ma shugaban kasa, ba zan je ma aikin ba sai an gina. Ya gina. Duk wanda ke civil defense dan jihar Kebbi ne, ɗauke shi aiki. A cikin Najeriya sai da na ɗauki mutum 11,000 aiki, na sa su a civil defense. Na tsara civil defense, na mai da shi organization na federal government na security domin a samu ci gaba a ƙasa. Yau 'yan Najeriya suna alfahari da civil defense. Wannan aiki na ne, tsari na ne. Ita ma ministry da na yi aiki ta foreign affairs suna da matsala. An ba da kwangila aka ki karewa. Nissa aka soke ta, kuma wallahi shugaban kasa aka ba ita. Nissa aka soke kwangilar nan, muka ba dan opposition, dan APC, dan ANPP, Bullet, ya gama ministry ɗin nan. Shi yasa nan suke da foreign affairs. Shi yasa yau nake da daraja da mutunci ga duk mai aikin foreign affairs, ga duk wani wanda duk inda Najeriya take da hukumar dillanci, suna ɗaukata da mutunci da daraja saboda wannan ƙoƙarin. Kuma duk yaranmu waɗanda suka yi aiki wurin, na ɗauke su kamar 'yan uwa. Kuma wallahi zan faɗi wani abu: akwai manya-manyan arewa waɗanda ni na fara ba su rijiyar mai. Yau duk wanda ya kuɗi Afirka gaba ɗai, na san na bashi wani kashi na wani rijiyar mai. Amma ban da yau kuma, tun da na yi aikin gwamnati har na gama, in akwai mutum ɗaya wanda ya ce na taɓa karɓar sisin kwabo hannun shi, ya zo ya faɗi. Tun da na yi aikin gwamnati har na gama, ban taɓa karɓar sisin kwabo ka hannun kowa ba don yi wani abu. A da ni je makaranta, da ni je nan wurin dai, gyare-gyare duk wata prison da an Najeriya sai da muka sa aka gyara ta. Lokacin muka ɗauki yara muka sa su cikin aikin prison, muka ɗauki yara muka sa su aikin immigration. Manyan waɗanda annan yau har Allah ya sa an samu dama wani ɗan jihar Kebbi ya yi shugabancin hukumar prison na ƙasa baki ɗaya. Duk wannan yana cikin ƙoƙarin mutanen da muka taso da su, mutanen da muka yi aiki da su domin ci gaba. Su kan yan ƙananan ƙananan abubuwa ba a misali. Mutane da suka taimaka ba a misali. Lokacin mutane da suka je Makka na jin daɗi, ba wai irin na wahala ba, ba a misali. To kuma wallahi alhamdulillah, sai mu ƙara godiya ga Allah ga irin wa'annan abubuwa. In ce zan zanna in lissafa abubuwan da muka yi, ba wai a jihar Kebbi ba, ba wai a arewa ba, ba a Najeriya gaba ɗaya ba, lokacin da nake minista, sai mu yi awoyi muna lissafawa. To kaga wannan ni gare ni abin alfahari ne. Kuma shi yasa yau duk inda na yi aiki, wallahi kamar yau nake minista a tare da su. Duk ana mutunta ni, ana darajanta ni, saboda yadda na riƙe ma'aikatan nan, yadda na ba su suka yi aiki tsakani da Allah ba tare da wani cin hanci da rashawa ba domin ci gaban Najeriya. Wannan gare ni abin alfahari ne. Kuma ban taɓa jin wani ba mutum guda wanda ya ce gashi na ji na yi masa rashin mutunci ko rashin girmamawa. Manyanmu, duk wanda abba ba a jihar Kebbi, na ɗauke shi daraja, na ɗauke shi da mutunci, na ɗauke shi da tijo. Ba wanda zai kira ni ban je gidansa na gurhana ni ce ranka me kake so ai ba. Wannan shi azzama na zanna da kowa, zama na mutunci, zama na amana, zama na mu haɗa kai gaba ɗaya domin ci gaban wajajenmu gaba ɗaya. Na san na nemi gwamna, Allah bai bani ba. Na ci zaɓe, Allah ya ce ba zan yi mulki ba, amma alhamdulillah Allah ya kawo ta hanya inda muka taimaka ma jama'a. Kuma har yanzu muna ci gaba da taimaka ma jama'a ta wannan hanyar da Allah ya ba mu.
Ranka daɗe, kana da kusanci ƙwarar gaske da gwamnan jihar Kebbi na yanzu, duk da yake saura 'yan watanni yawan mulki, Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Akwai ƙorafe-ƙorafe da ke ta yawatawa cikin jama'a a kansa, duk da yake wa jama'a na ganin duk wani taimako da Allah ke yi wa ɗan adam ya yi wa gwamna Abubakar Atiku Bagudu. To sai dai akwai ƙorafe-ƙorafe kamar na faɗa da jama'a ke ta yawatawa da shi akan ƙarancin taimako, da kuma aka masa magana bai saurarawa, da duk wasu abubuwa makamancin haka. A bisa isa da jama'a ke gani kana da kusanci da shi, me za ka iya cewa game da wannan?
Alhamdulillahi, jiya ma na yi magana da na je karamar hukumar mulki ta Maiyama a kan irin waɗannan abubuwan. Kuma a gani na, shi His Excellency mai girma gwamna, yau Allah godiya, yana da mutum irina wanda zai iya kallon shi a fuska ya faɗa masa gaskiya tsakani da Allah. Kamar da ka faɗi, gaskiya ne, gwamna bai ɗauki ma'aikatan gidan shi ba ma da daraja. Gwamna bai ɗauki 'yan uwan shi ba da daraja.
Gwamna bai ɗauki shugabanninmu a jihar Kebbi ba da daraja. Gwamna bai ɗauki 'yan kasuwanmu ba da daraja. Gwamna bai ɗauki malamanmu da daraja ba. Wasu sarakunanmu ma an ka gaya musu wata gaisuwa ta ban haushi. Bai ɗauke su da mutunci da girman da Allah ya ba su ba. Shi ma Allah ne subhanahu wata'ala ya ga dama. Ba kyau hikuwa ba, ba kuɗi hikuwa ba, ba arziki hikuwa ba, ba abin da hikuwa. Allah ya ga dama ya bashi wannan mulki. Kuma yadda ya fara, kamar yadda kace, haka zai ƙare. To ina son gwamna ya sani wannan kure ya yi, kuma ya kira, ya nemi mutanen jihar Kebbi gaba ɗaya ya tuba musu, ya tuba mu Allah, ya koma ya samu inda ya zauna ya huta. A jihar Kebbi, kamar yadda ka sani, ta karɓi kuɗaɗe, ta karɓi kuɗaɗe kusan trillion ta hanya daban-daban. Amma yau in ka shiga cikin jihar Kebbi, duk wani baƙo wanda ya zo jihar mu zai ce tir. Shugaban ƙasa ya zo jihar nan tun da mai girma gwamna yake mulki, kusan zan ce so uku ko so huɗu. Ni na san zuwan shi so huɗu, so uku kai, wanda na sani, wanda ni na wanda ina ciki kuma ina nan. Amma ban ga mai girma gwamna ya ce, "Shugaban ƙasa, mu je ga wani project na yi a waje kaza ba, kai muna commissioning," saboda babu shi. To triliyoyin ga ko biliyoyin ga, ina aka kai su? Mai girma gwamna ya sani, jihar Kebbi yau muna da mutum kusan miliyan 5. To duk haƙƙinsu, kamar da Allah ya ce kullukum manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa makiyayi ne, kuma in Allah ya samu ka je lahira za mu tambaye shi kiwon da ya yi. To duk haƙƙin mutanen nan na jihar Kebbi waɗanda bai mutunta, bai darajanta ba, bai musu komai ba da waɗannan kuɗin da ya anso, wallahi sai ya je ya faɗa ma Allah abin da ya da kowane sisin kwabo in muka je lahira. Kuma Allah wani lokaci ba zai barka ma haka je lahira ba, tun daga duniya Allah zai gwada ma abinka. Saboda haka mai girma gwamna, ina roƙon shi ya canza halayyar shi, ya roƙi mutanen Kebbi tun yanzu yanzu, ya roƙi Allah kuma gafara. Kullum mu ba abin da muke sai mu yi ma Allah istighfari, shi ma je yi kuma ya gyara tun ba a je nesa ba, ko tun ba a ƙare ba, tun ma bai sauka mulkin ba, ya gyara hurɗar shi da sarakunanmu, ya gyara hurɗar shi da shugabanninmu baki ɗaya, manyanmu, ya gyara hurɗar shi da ma'aikatan ma da ke gidan shi, ya gyara hurɗar shi da jama'a Kebbi baki ɗaya. Ba dabbobi muke ba, mutane muke. Wai a ɗauko wasu kuɗi ana ba mutane a ce su zo su yi zaɓe, wannan ba inda zai kai ka. Mutane sun yi wayo, sun sa abin da suke yi. Akwai traktoci har yanzu in ka bi hanyar Kalgo kana ganin su, shekara suna wurin nan. Abincin da aka kawo na taimako lokacin COVID, ina nan, wallahi Allah a guda na kira Buwa Abdulsamad Rabi'u, na kira Aliko, na ce su mana taimako a jihar Kebbi lokacin nan. Abincin na yanzu ake rabon shi, COVID ta wuce. Wani irin tashi hankali ne wannan? Fema mun sani tana nan ta zanna, duk abubuwan da ake kawowa sai sun rube, ba taɓa raba mutanen jihar Kebbi ba. Taimako, tallafi, tallafi, tallafi da gwamnatin tarayya ta ba da. To yanzu me aka yi da shi? Yanzu ne a lokacin raba shi? A ji tsoron Allah. Allah shi ba a zalimin kowa ba ne. Kuma tun baka je ma ba, Allah na ya gwada ma abinka. Mun gani lokacin annabawan da guda guda, mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Ludu, mutanen annabi duka dai da su ga sunan daban-daban annabawa, yadda Allah ya yi wa mutanensu da suka ƙi shugabanni, da suka ƙi bin abin da Allah ya ce. To ko da yaushe shi a ji tsoron hushin Allah, a tuba, a yi abin da Allah ya aza ka yi. Gaskiya ne, dole mu girmama manyan mu, mu girmama shugaban da Allah ya ba mu, amma shugabanni su ma muna da haƙƙi akan su, su yi muna aiki tsakani da Allah da suka yi rantsuwa za su yi. To amma abin bakin ciki shine yau jihar Kebbi ba inda zaka je ka gwada mutum wani abu na kirki. Babu inda zaka je ka gwada mutum wani abu na kirki. To me amfanin mulkin da kai shekara 8? Allah kowane irin ɗaukaka Allah ya yi ma, in ka dawo za ka ga mutanen jihar Kebbi?
Wallahi ni kamar inda ya bai shawara ta ko takarar na santa ma da bai yi ba, don bai da amfani. In ya je ma da mutane ya yi sanatan shekara nawa, ya faɗa abin da ya yi mace mutanen jihar Kebbi. So saboda haka mutanen jihar Kebbi kusan ta yi kamar yadda na faɗi lokacin da je garin mai ma cewa ni ba wai mutum ya zaɓi Atiku ba, ko cewa mutum ya a zaɓe shi, sai Allah ya mutanen sakayya, mutane sakayya akan shi wanda ya ce a zaɓe shi ma, ba shi kaɗai kan shi ba, saboda shi ma za a tambaye shi. Mu da muka zo muka goyi bayan shi duk jihar Kebbi gaba ɗaya, muka taimaka masa tun farkon siyasar har yau, har ma dai can da dan ce ba yau ba kam. Mun yi tunani saboda ilimin da Allah ya bashi, saboda irin hazaƙar da Allah ya bashi, saboda irin zagayen duniya da ya yi, saboda irin tunani yana da ƙwaƙwalwa wadda Allah ya bashi, mun yi tsammanin jihar mu za ta koma wata 'yar ƙaramar Dubai ko Qatar. Amma yau jihar Kebbi dukkan ci gaba, duk jihar da an Najeriya, jihar Kebbi ta kowa ci baya. In akwai wata jiha wata jihar Kebbi ci baya, a gaya mun. Kuma Allah ya ba mu shugaba irin wannan. To saboda haka cikin 'yan ko wata 3 ne suka rage ma gwamna, duk kuɗin gada ya sai duk inda aje su ya ɗauko su, ya zo ya yi mutanen jihar Kebbi aiki da su in ya san inda ya aje su. In ba haka ba, wallahi sai ya yi accounting for it in ya je lahira. Wallahi sai ya accounting for every single kobo in ya je lahira. Ya zo, na yi challenging ɗin shi, ya zo ya yi press conference ya faɗi ko duk kuɗin da ya karɓa. Ya zo cikin daren nan yau ya yi press conference ya faɗi duk kuɗin da ya karɓa daga farkon mulkin shi har yau, ya faɗi guda guda abin da ya da kowane sisi. Ya fara accounting ta kwan daga nan. In ya gama, ya je kuma ya faɗa ma Allah. Shi Allah ba a son hushin shi, amma wanda ya ja hushin Allah, to shi Allah mai azaba ne kuma mai tsanani kuma mai raɗaɗi. Allah yana yahewa in baka yi mishi shirka ba, komai kai, amma ba za ka danna haƙƙin mutane miliyan 5 ba ko hiye. Ka kalli kowa wai ɗan iska, ka kalli kowa mutumin banza. Ban ni da gani kamar da ni ce duk gwamnonin da aka yi, in akwai gwamnan da ya ce na zo jihar Kebbi na ce bani wajen kwana, ya faɗi. In akwai gwamnan da aka yi jihar Kebbi su uku ɗin nan wanda ce na zo na ce ya bani mota in riƙe wata da watanni, ya faɗi. In akwai gwamnan da na zo Kebbi, jihar Kebbi, ni ce ya yi min ya bani wani abu, ya faɗi. In akwai gwamnan da je gidan shi ne mai zanne da kwangila, ya faɗi. In naira 10 Allah ya sauke mu, na gode mu Allah, na gode, na gode, na gode. Rihin asirin da Allah ya mun ban sai zan yi in gode mu Allah enough ba. Cikin bunu aka haife ni, cikin ɗaki da ni da uwata da ubana da yan uwa, ɗaki guda muke na bunu, ba wani abu ne. To me zan ce mu Allah? Shi kaɗai ma bai ishe ni ba. So in Allah ya bani dama ko gobe, wallahi zan yi amfani da wannan dama in sauke haƙƙin da Allah ya aza mun. Kuma wallahi mutane da sun yi ta roƙona in ci gaba da yi gwamna magana, kuma wallahi na yi a ƙoƙari na duk shekarun ga ba abin da ban gaya ma gwamna ba cewa gwamna, wannan haƙƙi ne Allah ya aza muna. Ni ba ta kaina nake yi ba, ta kaina kan na san aikin ba abin da yake mun. Tun da gwamna yake ga gidana nan bai taba sayan wata rana ta nake in shekara ɗaya ban ƙasa ga gwamna bai taba sayan diesel. Mata ta ɗaya tana ta tana aiki, gwamna bai taba sayan diesel lita 20 ya aiko mata bai ce ga lita 20. Ba a taba sallah ba da ya yi shekara 8 yana mulki, gwamna ya ɗauki shadda kwara guda aika wa matana, shi ya tambaye na taɓa mai ko yana gwamnan ba. Ya ɗauki atamfa guda aika ma 'ya'yana, ya ɗauki atamfa guda aika ma matana, ko yar jika ko wani abu na sallah. Shekara 8 da ya mulki. Amma shi na masa ko ban masa ba lokacin ma da yake gwamnan, ya faɗi. To ba komi da Allah ke yi na rufin asiri a duniya ya sani, na sani, Allah ya yi mun, shi ma Allah ya masa. Haƙƙi ne gare mu mu taimaka ma jama'a, mu sa a samu ci gaba. Don aka samu ci gaba, shi ya ci gaba. In aka samu ci gaba, duk mun ci gaba. Ba wanda zai zo ya dame mu, ba wanda zai zo ya ce mana wani abu. Kowa na da aikin yi. Gwamna ya sani da ni da shi mun zanna an yi tsari ne da za a yi stadium. Stadium ina suke? Duk jihar, babu jihar da ba ta da stadium ko guda banda jihar Kebbi. Guda stadium. Na ɗauko shugabannin ƙwallo na duk ƙasar duniya na kawo ma gwamnati su, duk shugabannin ƙwallo. Ƙwallon ga da ka sani, shugaban da sakatare ɗinta ɗan jihar Kebbi ne. Wanda taɓa zama shugaba wanda aka ji ɗan jihar Kebbi ne. Na ɗauko su duk na haɗa su da gwamna, na ce gwamna ku zo ku yi mai shiri.
Ko ita ƙwallon nan mu dan gyara Najeriya. Har team yanzu haka ya ce a yi, ni na yi team ɗin wannan ke team ɗin kuka gani na Kebbi, ni yasa na yi shi don a samu ci gaba da harkokin ƙwallo, ko shi mu ɗauki yaran mu a kai su waje su samu abun yi. Ya lalata abun. Balle wai a ce gidan gwamnati na ƙwarai, ka je duk gidan gwamnati house ɗin nan, toilet guda ne na gani. In muka ji don shi na muka layi mu shiga mu, in wanga hito, wanga hito, wanga ya shiga. Haka ake zaman duniya. Yau ko gwamna bai komai bai roshe gidan gwamnati nan gaba ɗaya gina mu, ko shi ɗaya gina mana sabo, za mu ce yau gashi gwamna ya yi mana sabo, sabon gidan gwamnati. Na yadda kila a ce sakatariat ɗin gaba za a kare ta batun da akwai wani controversy, amma yanzu ɗakin gari ba da shi ake kamfen ba. To in ɗakin gari da shi ake kamfen, misa ɗakin gari in ya inda gaskiya yake yi ba zai zanna da shi da gwamna ba nan da minti 3 a gama sakatariat. Ɗakin gari, na yi challenge ɗinka, ku gama sakatariat da kai da gwamna kahin mulkin gai kare. Ka hito ɗakin gari, ka je ku gama da kai da gwamna. Na ce mu ɗakin gari kakkai polytechnic a garinku, kamar da ita ta zama cikin university ɗin Aleru. To ya je ya gama. In ɗakin gari shi ake campaign, ɗakin gari ku je ku gama. Ka ce kana APC ko? To ku je ku gama. Ni ina PDP. Ɗakin gari, ka je ka gama polytechnic ɗin ɗakin gari gobe in gani. Gobe ka je ka gama polytechnic ɗin ɗakin gari. Ɗakin gari nan kowa ya ce ɗakin gari ba zai sake koma gwamna ba. Ni ɗauka da ƙarhi da Allah, ni ce billahi sai ɗakin gari sake koma second term. Babu inda bai ba, na yi hasara ta biliyoyi, kowa ya sani. Allah mai ɗakin gari gwamna. Na taɓa zuwa na yi zanne, na yi kwanci gidan ɗakin gari, na ce ɗakin gari ban kwangila ko yi wani abu. Ni abin da ya dame ni, jama'a Kebbi da yadda Allah da iko ne su ci gaba. Shi yasa nake alfahari da malami. Ko menene, ina alfahari da malami. Wallahi malami, ina jin tun da ya yi minista har gashi zai gamawa, ina jin ban taɓa zuwa ofis ɗin shi ba, ban taɓa ma zuwa ofis ɗin shi ba. Amma dare da rana ina alfahari da shi. Kuma na yi baƙin cikin da malami bai samu zama ɗan takarar gwamna ba, amma na san dalili. Ba a son ci gaba ga jihar ga malami ya kawo university a jihar Kebbi. Me na ci gaban wanda malami kawo ba? Ya ba 'yan jihar Kebbi manya-manyan mukamai. Mun gode malami, Allah ya ma albarka, amma kai haƙuri. Waɗanda suka ci amanar ka malami, Allah ba zai bar su batun duniya. Kai haƙuri, minista. So yau jihar Kebbi duk abin da ka sani Allah ya muna. Allah ya muna masu arziki, Allah ya muna masu ilimi, amma yau mun samu shugaban wanda duk mutanen ga mai da su mutanen banza, wai babu wanda ya sai masa magana. To ni maganar da nake son nake faɗi don ta kai kunnensa, taimako ne nake masa. In kowa bai iya gaya masa, ni abokin shi ne, kowa ya shaida. Saboda haka shassa nake gaya masa magana yayi don ya ƙara godiya ga Allah cewa yana da wanda ma isa ya gaya masa magana. Ni na isa in gaya ma Atiku, His Excellency gwamna, magana ta tsakani da Allah, domin 'yan kwanakin da suka rage ya ma batun ya babbo hal da kanshi neman wani sanata, ya zo ya tsayaye mutanen jihar Kebbi aiki na tsakani da Allah 'yan kwanakin ga, domin ko Allah zai sa su yi tunani su ga cewa ya bar musu wani abu. Kuma kamar da nace, na challenge din shi ya zo da kuɗin da aka karɓa duka na local governments, ya faɗi abin da ya yi kowane local government da su, da kuɗin da ya karɓa duka, bashin da ya karɓa da bashin noma da duk aka karɓa, ya faɗa mana shin biliyan nawa yanzu ake bin jihar Kebbi. An ce mana jihar Kebbi tana cikin jihohi na huɗu waɗanda suka fi kowa bashi a cikin Najeriya. Ni ban tabbatar da wannan ba, amma haka nake ji. To a faɗa mana ina kuɗin aka kai su, muna son mu sani. Ruhin asiri dai ni na sani, ko kowa bai sani ba, Allah ya ma Atiku kowane iri, kowane iri, kowane iri. Allah ya ma His Excellency gwamnan jihar Kebbi Alhaji Atiku Bagudu, kuma Allah ya ɗaukaka shi, ya bashi shugabancin duk gwamnonin Najeriya ma gaba ɗaya. To me kake nema kuma? Amma duk da haka, wani iri na iri na muna da mutane ga sunan suna zaman banza, manya-manyan jiha waɗanda ya kamata yau a kai su, wanga a ce yana riƙe da gababin mukami, wanga a ce. Amma ina son mai His Excellency mai girma gwamna ya gaya mun mutum nawa waɗanda suka yi mai wahala wanda ya kai su can aka ba su aiki a Abuja. Shi wa shugaban gwamnoni duk na ƙasa, akwai abin da ya ce ma shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya ce a'a babu. Amma ya faɗi mutum nawa ya ɗauka, mutanen mu manyan jihar Kebbi wanda za su taimaka ma jihar Kebbi, mutum nawa ya ɗauka. Duk ƙarshen mutanen da ka an ɗauka shekara ga 8, wallahi aikin minista ne. Kuma 'yan baƙin cikin cewa his son Allah bai bashi wannan mulkin wannan jiha ba, za su mutu da baƙin cikinsu. Allah zai ɗaukaka shi, kuma Allah zai tsare shi, kuma Allah zai kare shi da yadda Allah. Saboda haka Ni abin da ne challenge ɗin gwamna, ya ma ɓata lokacin shi na wani neman wani sanata, wani mai, wani mai. Na san gobe za a yi zaɓe, kamfen ya ƙare, amma ya zo yanzu yanzu ma kayan zaɓen ga kila cikin daren ga ya yi wa mutanen jihar Kebbi bayani cewa, "Look, ga kuɗin da na karɓa da ran da na fara mulki har yanzu, ga project ɗaya da ni, ga project na biyu, ga na uku, ga na huɗu, ga na biyar, kuma ga sunan, kowa ya je ya gani." To in ba haka ya yi ba, wallahi duk wanda ya je ya jefa mai ƙuri'a, shi ma ya shiga cikin wanda Allah zai tambaya, saboda babu dalili. Ko duk irin dama da ake badawa, mutanen jihar Kebbi sun ba His Excellency abokina mai girma gwamnan jihar Kebbi. To ni abin da yasa nake faɗin wannan, taimako ne nake masa, ko zai yi abubuwan gada na faɗa domin mutanen jihar Kebbi su ji dama, su ji daɗi, su zo su zaɓe shi. Shi yau duk harkokin kafan labarai, duk ƙasoshin kafan labarai suna hannun shi. Ya zo ya amfani da su gaba ɗaya ya faɗa ma jama'a Kebbi daga nan har safe. Ba kamfen ne ba wannan. Ya ce, "Kai jihar Kebbi, ga abin da na muku, ga abin da na muku, ga abin da na muku. Na karɓi misali miliyan 10 tun da an zama gwamna. Miliyan 1 ga inda na sashi, na biyu ga inda na sashi, na uku ga inda na sashi. Da kuɗin local government mun karɓi shi ma miliyan 50, ga inda muka saka su, ga abin da aka yi da su. Sannan bashi mun ciyo kaza kaza. Sannan federal government mun sai da airport, ga kuɗin da muka samu. Mun karɓi kuɗi na hanyar Zuru wadda ba mu san ma kanta ba, miliyan biliyan kaza, ga abin da muka yi da shi. Mun karɓi kuɗin bashi kila biliyan 25 ko biliyan na noma, ba a yi duka shinkafa miliyan 500 jihar Kebbi ba. Mun san da ake shigowa daga shinkafa, daga Kwatano ake shigowa da shinkafa gaba ɗaya, mun sani. So saboda haka ni abin da nake roƙon mai girma kenan ya yi muna.
Daga ƙarshe, ranka ya daɗe, wani kira za ka yi ma al'umman jihar Kebbi a cikin kalamai guda biyu, duk ganin cewa gobe-gobe nan za a yi zaɓe, duk da yake ka ambata a cikin jawabin da ka yi mai tsawo, amma a dunkule cikin kalma biyu, mai da aka gaya wa jama'a?
A dunkule, mutanen jihar Kebbi su duba tsakani da Allah, su yi abin da ya dace. Ni na yi musu alƙawari da yadda Allah da iko ne, in ɗan takararmu na shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar suka zaɓe shi tsakani da Allah, mu kuma mu bari Allah zai tambaye mu, mu kuma za mu koma mu gaya mai tsakani da Allah, mutanen jihar Kebbi sun yi ma haka. Wancan zaɓe ni na yi zaɓen APC, jihar Kebbi ta ba da ƙuri'u fiye da Lagos, jihar Kebbi ta ba da ƙuri'u fiye da Port Harcourt. Me aka yi muna a huɗu guda in gani? To mu mun yi alkawali da yadda Allah za mu je mu samu mai girma, in Allah ya ba shi shugabanci, Alhaji Atiku Abubakar, mu tabbatar masa ga abin da mutanen Kebbi suka yi, kuma ga abin da muke so yi. Kuma da yadda Allah, ni na yi imani da yadda Allah zai yi zaɓen nan. Kuma na sanata, kamar ne shi abokina ba dalilin ma neman sanata, ba da dalili na nema. Kowa ya je zaɓa Adamu Aliero. Kuma in Adamu Aliero ya ƙi, a zo a same ni. Ni zan iya da ni gama Atiku, wallahi sai na gama Adamu Aliero abin da ya haka nan, sanata Adamu Aliero abin da ni gama Atiku in ya ƙi wa mutane tsakani da Allah. So ina kiran mutane tsakani da Allah, particularly mutanenmu na Kebbi Central, shi ma Senate leader, mutanen Argungu, ina kiran su tsakani da Allah, ku zo ku zaɓe shi. Dan takararmu mai doki na Zuru, a zo a zaɓe shi. Ni na san kowannen su, ina iya ga masa magana saboda jama'a Kebbi. Tsuha ya kama muna, muna son yaran mu su zo su haɗa kai, su ma mu taimaka musu su karɓi shugabancin nan gare mu haka nan. So ina kira ga matasan mu, ku hito kwanku da dunge, kowa hito ya zaɓi duk wanda yake so. Allah subhanahu wataala ya sa mu wannan zaɓe lahiya kuma mu gama lahiya. Na gode ƙwarai.